Hana su kiwo. Kuma muna tabbatar mutanen mu, kowa ya sani cewa a kan da in kake, in har ba a taɓa ɗauke ka ba, ba a taɓa ɗauke maka uwa ko uba ba, an ɗauke maƙwabcinka ko ɗan uwanka ko wanda ka sani a ƙauye. Babu ɗan jihar Katsina ƙwara ɗaya da ba victim ba ne na wani al'amari, either directly or indirectly. Cikin lumana da kwanciyar hankali, muna kira ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya yi duk mai yiwuwa ya tabbata dan Allah aka matsa shi matsalar tsaron nan. Na biyu shine end hardship, wato matsalar tsananin rayuwa. Mun sani cewa yanzu mutum bai iya cin abinci uku a rana. In ka ci na safe, sai ka fita neman na rana. In ka ci na rana, sai ka fita neman na dare. In ka ci na dare, kana zulumin gari ya waye, me zaka ba iyalinka? Abin tashin hankali takaici shine ka kalli ƴaƴanka da matarka, kila akwai ƴaƴan ƙarƙashin ka, amma ga sauran gabanka baka zuwa ka wasu ci. Babu abin da wannan tashin hankali, ruɗu da shiga cikin halin ƙaƙanika yi. Amma a matsayin mu na 'yan Najeriya masu bin doka da oda, masu son a zauna lafiya, muka ɗauko wannan process don mu yi shi cikin lafiya, lumana da kwanciyar hankali. Saboda haka yi kira ga gwamnatin Najeriya don Allah ya duk mai yiwuwa don a tabbata an kawo mana ƙarshen wannan matsalar harshen ne, wanda muna da yaƙinin cewa akwai matakan da za a ɗauka, in an ɗauke su wannan abu zai zo ƙarshe. A cikin.